Jama'a, salamu alaikum. Ina so na yi amfani da wannan dama domin nuna wa mutane yadda za su yi rijista na wa'innan mining ɗin da muke yi a cikin Telegram. Da kuma yadda ake boosting account, da kuma yadda ake earning, da kuma yadda za ka san abubuwa da yawa. So abin da nake so ku fahimta a nan shine, rijista guda ɗaya ce. Ma'ana idan ka san rijista guda ɗaya, za ka iya yin rijistan guda 1000 da kanka ba tare da ka nemi bidiyo ko tambaya yaya za a yi ba. So shi yasa na ga ya dace in yi bidiyo da kuma ƙarin fahimtar da mutane mahimmancin wannan mining ɗin da kuma yadda ake tara shi wannan coin ɗin da yawa da yawa a cikin mining ɗin insha Allahu. So mutane da yawa suna yin wannan mining ɗin amma ba su san yaya za su yi boosting account ɗinsu ba, ba su san yaya za su yi earn, ba su san yaya za su wani ma bai san ya zai ɗauko link ɗin shi ya referring ɗin wasu ba, balantana ya san yaya zai building account ɗin ya ci gaba da girma, saboda wasu da yawa suna shan wahala sosai kafin su tara wannan coin ɗin sakamakon ba su san hanyoyin da ake bi ba domin a tara shi da yawa. So na ga ya dace na zo na yi bidiyo domin na nuna wa mutane yadda za su tara wannan coin ɗin insha Allahu. So kawai abin da nake buƙata ku biyo ni cikin wannan bidiyo daki daki, insha Allahu zan yi muku bayani. Kada ku yi la'akari da tsawon bidiyon ko yaushe zai ɗauke ku kafin ku gama gani. Kawai ku yi la'akari da amfaninsa a gare ku. So bari mu fara da wannan coin ɗin da ake kira W coin. So idan ka zo ka samu link ɗin, za ka taɓa shi kamar haka saboda W coin is very easy to explain to anybody. So duk mining ɗin duniya in dai a Telegram ake yin sa, da zaran ka taɓa link ɗin direct haka zai nuna maka, zai kawo ka cikin Telegram ɗinka sai ya nuna maka haka. So abin da ake so ka yi shine sai ka taɓa wannan start ɗin, sai ka taɓa wannan start ɗin. So idan ka taɓa wannan start ɗin kamar haka, za ka jira shi domin ya baka next option insha Allah. So zai nuna maka haka. So duk kusan wani mining, ku fahimta, ku rinƙa riƙe kuma abin da nake gaya muku. Duk kusan wani mining na duniya idan ka taɓa start ɗin nan, so zai nuno maka next menu, zai nuno maka next action. So ko dai ka ga play a nan ko ka gan shi a nan, ka gane? Ko ka ga an ce start now a nan ko ka ga an ce maka start now a nan. So ba inda ba za ka gan shi ba. Ko ka ga an ce maka play to earn ko ka ga an sa maka play to earn a nan. So ina son ku fahimci rabe-raben abubuwan saboda kowane mining yana da kalar yadda ya saka tsarinsa. Kun fahimta? Amma idan ka fahimta abin duk kusan ɗaya ne, duk kusan ɗaya ne. So ka ga dai wannan farko ya ce play. So ma'ana mu shiga mu ci gaba da me wannan mining ɗin. Sannan na biyu ya ce mu yi join ɗin community ɗinsu. Sannan na uku mu je mu following ɗinsu a Twitter. Sannan na huɗu za mu iya dubawa ta yaya za ka yi amfani da shi. So a rubuce kenan. So yanzu za ka zo ka shiga play ɗin nan domin mu shiga mu muku bayani dalla-dalla yadda yake. So a al'adan project duk idan ka taɓa kana farko ka taɓa play ɗin nan, to dole sai ya nuna maka wannan alamai, sai ka ce start. So idan ka taɓa start ɗin nan, zai buɗe maka. So zai buɗe maka kamar haka. So kamar yadda kake gani a yanzu haka mun gama rajistan W coin. So duk wata rajista kusan haka za ka yi ta. Mafi yawancin idan ka samu bambanci so wani abu ne kaɗan. Amma kuma idan ka tsaya tsaf za ka gane yadda take. So abin da za ka yi shine duk idan kana son ka tara wannan W coin ɗin, za ka zo nan gurin sai kai ta taɓawa, kai ta tapping. Ku lura da tapping ɗin da nake, guda ɗaya ɗaya yake fita. Guda ɗaya ɗaya yake fita. Sannan idan kun duba nan za ka ga sun bani zan riƙa yin ƙwaya 1000. Duk idan na yi ƙwaya 1000 ya riga ya ƙare, sai dai in ɗan fita anjima in dawo ya taru in sake yi. So wannan dalilin ne ya sa na yi wannan bidiyon shine domin in nuna muku yaya za a yi ku yi boosting ɗin account ɗin. Ma'ana wani wallahi bai sani ba, bai sani ba wannan da guda ɗaya ɗaya ɗin yake yi, yayi ta shan wahala, yayi ta shan wahala, bai sani ba. Naga kai ya kamata in zo in yi bidiyo fa in fahimtar da mutane akwai hanyoyi da yawa da za ka yi boosting ɗin account ɗinka ba tare da ka sha wata matuƙar wahala ba. Za ka tara coin ɗin da yawa. So bari mu fara mana da nan gurin da kun gan su abubuwa huɗu ne a nan. So kusan kowane project yana da abubuwa guda huɗu a nan. So ka tsaya dai ka fahimci karatun sosai. So karatu na farko da zan fahimtar da kai akan ta yaya za ka yi boosting account ɗin, ta yaya.
Ta yaya za ka yi boosting account ɗin? Shine nan shi ake kira da boosting. To amma kafin kai boosting ɗin, akwai abin da ya kamata ka yi, abin da ake kira da task. Domin task yana baka damar tara wannan coin ɗin da yawa ta yadda za ka samu damar yin boosting ɗin account ɗinka. To bari mu zo mu yi task. So kamar yadda kuke gani, gashi nan task na dai yi tsallake, amma saboda ina son in ɗan tara coin ɗin, sannan sai in zo in muku bayanin shi kuma wannan boosting ɗin. So insha Allah, so kamar yadda kake gani, za ka zo ka taɓa wannan task ɗin. So idan ka taɓa haka, za ka gani gashi nan task ne kala kala daban daban. So zan muku bayanin su ɗaya bayan ɗaya. Shi wannan task ɗin, da shigar ka in ka ɗan yi tapping za a baka shi. Misali kun ga guda 2,000 aka bani. So idan kun duba za ku ga coin ɗina ya zama guda 2,000. To yanzu gobe zuwa jibi za su sake bani dama in sake yin claim. Kullum za ka zo kana yin wannan task ɗin. Sannan task na biyu shine a nan za ka yi join Telegram community ɗinsu. So idan ka taɓa zai kai ka community ɗinsu. Wani zai kai ka direct, wani kana taɓawa direct zai kai ka cikin channel ɗinsu na Telegram. Wani kuma zai baka option kamar haka. Zai ce sai ka je taɓa wannan following community ɗin. So idan ka taɓa following community ɗin nan kamar yadda kake gani, so idan ka taɓa following community ɗin gashi nan, so za su kawo ka kai, sai ka zo ka taɓa join. So idan ka taɓa join, so ka taɓa join ba, sai ka zo ka fita, sai ka zo ka taɓa wannan verify ɗin. So shi kuma automatically zai yi verify, ya duba username naka da ke kai, sai ya ce claim, sai ka yi claiming nashi. So idan ya duba za ku ga sun bani guda 20,000. Za ku ga gashi nan da wannan 2,000n da 20,000 ya zama nawa? 22,000. So haka za ka bi wannan, shi ma haka za ka yi shi. Za ka je ka yi join community ɗinsu na Twitter, sai ka yi following. Nan ma gashi nan abin da suke so ka yi daban. So duk dai ga su nan, za ka bi a hankali a hankali duka ka yi su. Sannan dama na faɗa muku na ce bari na ɗan yi task saboda in ɗan samu point ɗin da zan zo in yi amfani da shi wajen boosting. So kamar in ba ku manta ba, a baya na ce muku kun ga in na tafa guda ɗaya ɗaya yake bani. To yaya zan yi in tafa ya dinga bani biyu biyu ko uku uku ko huɗu huɗu ko biyar biyar ko shida shida ko bakwai bakwai ko talatin talatin ma? To ga hanyar nan, ita ce ka zo ka taɓa wannan boosting ɗin. Ka zo ka taɓa wannan boost ɗin. So wannan tab ɗin da kake gani, tab, duk tab duk in ka siye shi, yanzu misali na farko za a siye shi 2,000, za a ɗau wannan coin ɗin guda 2,500, za a ƙara mun tab guda ɗaya. Misali bari in taɓa, sai ka ce upgrade. So idan ka taɓa upgrade, to ka fita, za ka ga sun kwashe min shi, gashi nan sun kwashe min guda 2,500. To amma idan na taɓa fa, za ka ga guda biyu biyu ke fita, gashi nan guda biyu biyu. To haka zalika idan ina son in ƙara ya zama uku uku, haka shi ma zan sake zuwa in siye shi guda ₦5,000 zan siye shi. So kun ga sun kwashe min guda 5,000. So idan na zo na taɓa, za ku ga gashi nan guda uku uku yake fita. So idan ka zo ka sake taɓawa, so duk taɓawa dai akwai adadin abin da suke kwasa. Yanzu idan na taɓa na ukun nan, guda 10,000 za su kwashe. To shi kuma wannan max ɗin nan, shi kuma idan ka taɓa shi gashi nan 2,500. So ku fahimta, kun ga nan guda 1,000 suke bani ko? Sun ce guda 1,000 zan yi tapping shi kenan na gama. To idan kana son ya haura 1,000 ko sama da haka, ko 10,000 kake so, ita ce hanyar da za ka bi ka shiga boost ɗin nan. Sai ka zo wannan max ɗin. So kowanne da kalan ɗan turancin shi, kawai ana ɗan caccanja turancin ne, amma duk kusan abu ɗaya suke nufi. Sai ka taɓa wannan max ɗin. Kana taɓawa sai ka ce upgrading, upgrade. So kana yin upgrade za ka ga sun kwashe guda 2,500 a account ɗinka. So kamar da kuke gani sun kwashe su, amma idan ka duba nan da 1,000 ne, amma yanzu ya zama nawa? 1,500. To haka ko guda 20,000 kake so ya zama, wannan hanyar za ka bi domin ka ga ya zama guda 20,000 ɗin nan. So don haka kuma ka tabbatar da dole he kana da W coin a kai na wanda za su kwasa sai su yi upgrading ɗinka. Sannan shi kuma charge, ma'ana yadda zai rinƙa saurin taruwa kana shiga kana yi, to shine sai ka saye shi shi ma. Duk in ka saya zai rinƙa saurin caji, yana saurin taruwa. Sannan kuma akwai auto clicker, ma'ana bot nasu kenan. To wannan bot ɗin shi kuma ana siyan shi da blue coin guda 128,000. So daban-daban ne, wani project ɗin za ka same shi ana siyan shi a miliyan 3, wani a miliyan 2, wani a miliyan 1, ya danganta.
Da project ɗin. So shi ma idan ka siya, ko kana ciki ko baka ciki, zai maka. Duk sanda ka fita kake wani aiki ka aje wayanka, shi zai dinga maka tapping ɗin. So kawai da ka zo karɓa za ka yi. To boosting kenan. Abin da baka gane ba, kamar magana an ƙara fahimtar da kai. Sannan shi a wannan tsarin na wannan project ɗin akwai abin da ake cewa staking. So za ka iya yin staking duk coin ɗin da kake da shi. Za a dinga baka 20%. Shin za ka yi staking ɗin shi kwana 4, sati ɗaya ko sati 2 ne ko sama da haka? Duk yadda kake so za ka yi staking shi. Misali, ina son yin staking. Gashi nan gurin, sai in taɓa stake. So za su nuna mun, sun ce ban kai adadin da zan iya. Okay, so sun bani dama. So ka gani, zan iya staking na kwana 3, na kwana 7, na kwana 14. Na kwana 3 za a bani 2%, na kwana 7 za a bani 7%, amma na kwana 14 fa 20%. To dole na kwana 14 zan zaɓa. Sai in ce continue. To a nan gurin za a zaɓa, shin not W coin ɗin da kake da shi 25% kake so ka sa ko 50 ko kuma 75% ko kuma gabaki ɗaya. Zan iya cewa gabaki ɗaya. Ina cewa duka, sai in danna continue. Da na danna continue kamar haka, sai nan gurin za su kawo ni su nuna min details. Gashi na yi staking guda 12,867. Za a bani 20% a kwana 14, zai zama guda 15,000 da wani abu. Kaga na samu guda kusan 2,000 da wani abu. So haka tsarin yake. To ni ba staking zan yi ba. So wannan kenan. Sannan kuma akwai mate. So mate a wani project ɗin ana kiran shi wajen invite. Invite. To mate ɗin nan shine matsayin invite kenan. Mafi yawancin turancin da mutane suka fi sani shine invite. Sai ka taɓa shi. Shi kuma idan kana buƙatar ɗaukar link ɗinka, so za ka zo ka ɗauki link ɗinka kamar yadda kake gani, gashi nan gurin za ka zo ka ɗauki link ɗinka. Sannan kuma ka sani duk mutum da ka gayyata za a baka nawa, guda nawa. Duk mutumin da ka gayyata za a baka guda 2,500. Duk mutumin da ka gayyata. Sannan kuma idan ka gayyaci mutum 10 za su baka guda 100,000 kyauta. Kyauta. So wannan haka wannan tsarin yake. To insha Allahu duk wani project idan ka duba wa'innan abubuwan za ka ga kusan su ne suke circulation. Kawai abin da ake samun bambanci ɗan turanci. Turanci ake sauyawa, turanci. So don haka kar turancin ya tsorata ka, in ka bi a hankali za ka fahimta insha Allahu. So ina fatan za ku fahimce ni a cikin wannan bidiyo. Don Allah ku taimaka ku danna mun subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all ta sanda muka ɗora bidiyo a sanar da ku. Bisalam.